Akan tafsirin Alƙur'ani mai girma, me ake nufi da shi, menene muhimmancinsa. To amma tunda majalisi ne na Alƙur'ani mai girma, mafi alherin abin da za mu buɗe majalisin da shi shine karanta waɗansu ayoyi na Alƙur'ani mai girma, musamman farkon Alƙur'anin wanda jiya muka karanta, yau ma za mu sake karantawa, sannan mu shiga cikin wannan bayani da yardar Allah. Alarama Adam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
Na'am.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Na'am.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allah ya bada lada. Tafsirin Alƙur'ani mai girma, malamai suka ce ma'anar kalmar at-tafsir kalma ce da aka ɗauko ta daga kalmar alfasir. Alfasir kuma shine albayan wal idah wal ibana. Ma'anarsa shine kwaranya abin da yake lulluɓe da bayyana abin da yake ɓoye da kuma ƙoƙarin fitowa fili da abin da ba a gani ba. Wannan a harshen Larabci kenan. Amma a ma'anar tafsiri, bisa ma'anarsa akan doron wato bayani na ilimin addinin Musulunci, ana nufi kamar yadda Abu Hayyan a cikin tafsirinsa Al-Bahrul Muhit, cikin muƙaddimarsa, ya yi ƙoƙarin bayyana mana me ake nufi da tafsirin Ƙur'ani. Ya ce shi ne ilmun ya bahathu an kaifiyyatin nutqi bi alfazil Qur'an wa madlulatiha wa ahkamiha al-ifradiyyati wa tarkibiyya wa ma'aniha allati tuhmalu alaiha halat at-tarkib wa tatimmatun lidhalik. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙoƙarin ba da definition na tafsiri mafi gamewa da aka samu malamai suka yi. Ya ce ilimi ne wanda yake ƙoƙarin bincike akan yaya ake furta lafuzan Alƙur'ani, yaya kuma waɗannan lafuza me suke ƙunshe da shi na bayanai, kuma menene hukunce-hukuncen waɗannan lafuza idan aka ɗaiɗaita su da kuma idan aka haɗa su a wuri guda. Sannan yaya ma'anonin waɗannan lafuza suke wadda idan aka haɗa su suke ba da ma'ana wadda za a iya cire hukunci na bayani daga cikinsu, da kuma dukkan abin da ke da alaƙa da wannan wanda ke zamo ciko akan wannan ilimi. Wannan shi ake nufi tafsiri. Abinda wannan ta'arifi yake nufi shine ilimin tafsiri ilimi ne da yake bincike akan ilimin lafuzan Ƙur'ani, wato yana nufi ilimin ƙira'at, ilimin salon karanta Alƙur'ani. Jiya a cikin bayaninmu mun yi bayani akan yadda aka samu wato kashe-kashe na salon karanta Alƙur'ani mai girma, wanda dukansu daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka zo. To sanin waɗannan ƙira'o'i da iliminsu yana daga cikin abin da ake buƙata a cikin ilimin tafsiri, domin a cikin kowace ƙira'a akwai ma'ana da take ƙara fitowa fili da ma'anar abin da ake samu na lafazi a cikin wata ƙira'ar daban. Don haka kowace ƙira'a tana da muhimmancinta, domin wani lokaci sai ka haɗa ƙira'a biyu ko uku ma kafin su iya baka ma'anoni na abin da aya take kunshe da shi.
Da kuma abinda waɗannan lafuza suke ɗauke da shi na daga bayanai, kamar fahimtar am da khas, hukunci gamamme da hukunci keɓantacce, da mutlaq da muqayyad, hukunci dunkulalle wanda aka da hukunci sakeke da hukunci ɗaurarre, da sauran abubuwan da suke da alaƙa da yadda sai an ɗauki kalma ko lafazi kafin a cire a gane me yake kunshe da shi na bayani. Ya ce wa ahkamuha al-ifradiyyatu wa tarkibiyya, da kuma hukunce-hukuncen lafuza idan ka ɗaiɗaita su da kuma idan ka haɗa su. Wannan ya nuna idan ka ɗaiɗaita su ilimin sarf, idan ka haɗa su kuma ilimin irabi a nahawun larabci. Dukkan waɗannan ana buƙatar su a cikin tafsiri, idan babu su tafsiri ba zai cika ba. Da kuma ma'anonin wannan ko kuma waɗannan lafuza idan an haɗa su, wanda da shi ne zaka ce in ka haɗa lafuzan sun zama aya ko sun zama jumla ko sun zama bayani wanda ke nuna Allah Maɗaukakin sarki ga saƙon da yake isarwa. Ina fata mun fahimta. Ilimin tafsiri yana da muhimmanci, muhimmancin da Allah Maɗaukakin sarki da kansa ya nuni akan wannan muhimmancin. Ya ce ba kowa Allah ke masa baiwa na ilimin tafsiri ba. Ya ce yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Allah yana bayar da hikima ga wanda ya so, wanda duk aka bashi baiwa ta hikima hakika an bashi alheri mai yawa. Ibnu Abi Hatim a cikin tafsirinsa ya ruwaito da isnadinsa daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce ma'anan hikima da Allah ke faɗa a cikin wannan aya shine ilimin tafsirin Alƙur'ani. Allah yana bayar da baiwa ta sanin fassarar Alƙur'ani da fashin baƙin ayoyinsa ga wanda ya ga dama. Fahimtar wata aya ce aka soke kuma wace ce ta soke ta, fahimtar wata aya ce take matsayin muhkama, wace ce mutashabiha, wata aya ce ake gabatar da ita, wace ce ake jinkirtawa, wata aya ce take nufin wannan hukunci ya zama halal, wannan ya zama haram. Wannan duka ilimi ne wanda Allah ya kira shi da suna alhikma, kuma Allah ya ce na bayar da shi ga wanda ya ga dama. Ar-Raqibul Asfahani a cikin tafsirinsa, Allah ya masa rahama, ya ce mafificin ilimi gaba ɗaya a duniya shine ilimin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Babu wani ilimi da ya fi daraja sama da ilimin sanin fassarar kalmomin Ubangiji maɗaukakin sarki, domin kowane ilimi a duniya yana daraja ne sakamakon wani ɓangare ne na ilimi yake wa hidima. To ilimin tafsiri yana hidima ne wa Alƙur'ani, kuma shi ya haɗiɗiye waɗansu ilimin muka na Alƙur'ani, sauran ilimin muka kuma ba su haɗa shi ba. Idan ka ce ilimin ƙira'ar Alƙur'ani ne, wato ka iya rera karatunsa, wannan ilimi ne mai daraja, amma bai haɗe da tafsiri ba iya karatun zalla. Idan ka ce ilimin li'irabin Alƙur'ani ne, wannan ilimi ne mai daraja da iya sanin yadda kowace kalma mazauninta yake da idan an haɗa ta da ‘yar uwarta yaya ilimin yaya yake. Ilimin addul ayi ilimi ne, ilimin sauran ɓangarori na ulumul Qur'an duka ilimin muka ne, amma ba su kai ilimin tafsiri ba, domin su za su iya zaman kansu, amma ilimin tafsiri ba zai iya zama ba sai an nemo su. Dole su za su shiga ƙarƙashin tafsiri, tafsiri kuma baya shiga ƙarƙashin kowanne daga cikinsu. Don haka sai zama ilmu tafsiri huwa ajallul ulumi wa ashrafuha. Al-Imam Suyuti, Allah ya masa rahama, yake cewa idan ka dubi ɓangarori guda uku na ilimin addinin musulunci, wanda shine ilimin Alƙur'ani da ilimin hadisi da ilimin fiqihu, waɗannan su ne waɗanda suka fifice a ɓangaren ilimin addinin musulunci. Ya ce to dukkansu wanda ya fi kowanne daraja shine ilimin tafsirin Alƙur'ani mai girma, domin shine tushe, su kuma sauran suna biyowa baya ne. Ilimin hadisi yana hidima wa Ƙur'ani ne, ba Ƙur'ani ke ilimi kewa hadisi hidima ba. Ilimin fiqhu yana wa dukansu hidima ne. Idan ka haɗa gaba ɗaya sai zama ilimin Alƙur'ani da fassararsa shi ya fi kowane ilimi daraja daga cikin ɓangarori na ilimi. Menene hukuncin koyon ilimin tafsiri?
Hukuncin sanin tafsirin Alƙur'ani mai girma farilla ce da ake ce mata fardu kifaya. Farilla ce ta dole a samu a cikin al'umma. Idan aka rasa malaman tafsiri, to dukkan al'umma sun yi saɓo. Amma idan aka samu waɗansu sun yi, suna karantar da waɗansu, to sun ɗauke nauyin wajabcin akan waɗansu. Don haka wajibi ne a cikin kowace al'umma a samu waɗanda za su rinka karantar da mutane ma'anonin Alƙur'ani da fashin baƙin ayoyinsa. Idan aka rasa, ya zama wajibi al'umma ta tashi a tsaye wajen samar da waɗanda za su wato zama madadinsu wajen yin wannan ilimi da karantar da shi. Amma idan aka samu, to saura suna iya hutawa, sai dai su su saurara. Idan ya zama na babu kwata-kwata, to dukkan al'umma ta yi laifi. Yaushe ilimin tafsiri ya fara? Ilimin tafsiri ya fara ne lokacin da aka fara saukar da Alƙur'ani. Ana fara saukar da Alƙur'ani aka fara buƙatar tafsiri, domin wanda ya fara jin aya ta farko yana buƙatar jin ma'anar wannan aya da ya ji, domin duk wanda ya ji karatu yana buƙatar sanin fassarar ayar da fashin baƙin abin da ayar ke dunkule da shi na daga hukunce-hukunce da kuma abin da ya zama umarni da hani na daga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Shi yasa yayin da aka fara saukar da Alƙur'ani, yayin nan aka fara tafsirin Alƙur'ani. Wanda ya fara ɗaukar nauyin tafsirin Alƙur'ani shine Ubangijinmu Maɗaukakin Sarki, wanda shine ma'abocin saukar da Alƙur'ani. Allah shi ya fara yin tafsiri da kansa, don ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa ya saukar da wannan Alƙur'ani ne tare da tafsirinsa. Wa nazzalna alaikal kitab tibyanan li kulli shay wa hudan wa rahma. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya sanya Alƙur'ani ya zama zance ne da yake daki-daki, ba dunkulalle ba, wanda zaka ji ba zaka gane ba. Allah ya ce innahu laqawlun fasl. Sannan Allah ya ce wannan Alƙur'ani Alƙur'ani ne wanda aka yi daki-daki da ayoyinsa, fussilat ayatuhu qur'anan arabiyya. Sannan Allah ce ya sauƙaƙe shi ga mai karantawa da mai ƙoƙarin fassarawa, walaqad yassarna alqur'ana lidhikr. Sannan Allah ya yi alkawarin da kansa ne zai rinka bayani akan abin da ya faɗa, thumma inna alaina bayanahu. Kaga wannan duka ya nuna maka cewa Alƙur'ani yana da tushe daga wurin Ubangijin da ya saukar da shi. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki da kansa a cikin Alƙur'ani in ya faɗi abin da ba za a gane ba, sai ya fassara da kansa. In ya ce alƙari'a, baka san menene alƙari'a ba, sai ce da kai malƙari'a, ka san alƙari'an ne? Wa ma adraka malƙari'a, zaka iya ba da labarin alƙari'a? Sai Allah ya fassara maka da kansa, ya ce yauma, wata rana ce alƙari'a. Ya ce kalla la yunbadhanna fil hutama, za a jefa shi a cikin alhutama. Kai baka san ina ne alhutama ba. Wa ma adraka mal hutama, ka san alhutama ne? Sai ce na wuta ce alhutama. Kaga daga kaji ka san da cewa Allah ya faɗa kuma ya fassara da kansa. Sannan a waɗansu wuraren Allah Maɗaukakin Sarki zai faɗi wani abu daga baya sai ya gaya maka menene zai faru a lokacin, wanda inda ba don Allah ya faɗa ba, ba wanda zai iya ganewa. Wa ma adraka ma yawmuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Wannan duka don ya nuna maka cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi ya ɗauki ɗawainiyar yin tafsiri da kansa, iya gwargwadon wanda ya zama dole sai Allah ne ya yi. Allah ya raba abun ne kashi-kashi, akwai wanda dole sai shi zai yi da kansa, inda Allah bai yi wannan ba, ba wanda zai iya sanin ma'anan alƙari'a. Sai ya bar mataki na biyu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa. Sai mataki na uku sahabbai su karɓa, waɗanda suka yi karatu a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai mataki na uku tabi'ai su karɓa. Daga nan kuma sai aka sake, sai aka ce kowa ya yi ƙoƙarinsa, abin da duk ya wuce mataki na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, to ku kuma ku yi ƙoƙarinku gwargwadon zamaninku, gwargwadon bukatunku, gwargwadon iya nisan basirarku, ku yi ƙoƙarin gano ma'anonin abin da ke cikin Alƙur'ani. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Shi yasa Allah madaukakin sarki don ya sauƙaƙa al'amarin Alƙur'ani sai ya saukar da Alƙur'anin, sai ya saukar da fassararsa da kansa. Shine ake ce alhikma.
Banda kamar yadda muka ce yu'til hikmata man yasha, Abdullahi dan Abbas ya ce shine fassarar Alqur'ani. To haka kuma sai Allah ya saukar da fassarar Alqur'anin wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin hadisai sunna. Duka biyu Allah ne ya saukar. Allah ne ya saukar da Alqur'ani a karanta, ya saukar da alhikma shi kuma a bayyana menene aka karanta. Shi yasa Allah ce wa anzalallahu alaykal kitab wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah shi ya saukar maka da alkitab shine alqur'ani, wal hikma shi ya saukar maka da hikima ita ce sunnarka na bayanin wannan alkitab din, wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, kuma Allah ya sanar da kai abin da da baka sani ba, wa kana fadlullahi alayka azima, falalar Allah akan ka ta kasance mai girma. Allah ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan alhikima da ya saukar masa ya riƙa yi mana bayani, yana fassara mana alkur'ani ta hanyar zancensa, ta hanyar aikinsa, ta hanyar abin da aka yi a gabansa, sai ya rinka tabbatarwa cewa wannan daidai ne. Wannan shine ma'anar wato fassarar alkur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Allah Maɗaukakin sarki tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama addu'ar Annabi Ibrahim ta shafe shi cewa idan ya zo ya riƙa karanta wa mutane ayoyi kuma ya fassara musu ta hanyar alhikma. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Allah sai amsa wannan, sai ce ya mana laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya sake maimaitawa ya ce yana daga cikin ni'imarsa da ya amsa wannan addu'ar ta Annabi Ibrahim, ya ba mu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ke karantar da mu Alqur'ani da fassararsa ta hanyar alhikma. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Da kaje yu'allimuhum alkitab shine karanta Alqur'ani da iya rera karatunsa da haddace shi, wal hikma shine bayaninsa ta hanyar sunnarsa, wannan shine ilimin hadisi. Waɗannan duka Allah ne ya saukar da su, amma Allah ya saukar da wannan kai tsaye, Allah ya saukar da wannan kuma ta hanyar harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya zama hujja. Wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake harshensa, ba abin da yake faɗa sai daidai. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe wannan amana, ya fassara Alqur'ani iya fassarawa, ya yi bayani akan Alqur'ani iya bayani. Duk abin da aka tambaye shi da duk abin da ma ba a tambaye shi ba ya ga akwai buƙatar a yi bayani, ya yi bayani dangane da Alqur'ani. Allah ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim. Mun saukar maka da Alqur'ani shine azzikr don kai wa mutane bayani na abin da aka saukar musu, wa la'allahum yatafakkarun. To bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da sahabbai wannan, su sahabbai sun koya, bayansa su kuma ai za su karantar da na baya. Wannan ilimin nasu za a iya samun ƙari sama da wanda ka ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, domin bayan ya karantar da su sun iya, za a samu buƙatar ƙarin bayani da ƙarin fashin baki a wurin tabi'ai waɗanda su ilimin su bai kai irin na sahabbai ba. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo fassara Qur'ani wa sahabbai, ba sai yayi gwari gwari irin namu na yanzu ba, domin ƙarfin kwakwalwarsu da kaifin tunaninsu da basirarsu ta fi ƙarfin irin tamu ta yanzu. Shi yasa ba sa buƙatar sai an zauna an musu fashin baki dalla dalla. Shi yasa hadisai zaka je a taƙaice suke, kamar yadda ayoyi a taƙaice suke, domin fahimtar kwakwalen sahabbai yayi nesa da irin fahimtar mu. Shekul Islam Ibn Taymiyya ya ce waɗansu mutane ne na musamman waɗanda Allah ya halicce su kuma ya taskace musu wata irin ƙwaƙwalwa wadda ta dace da karɓar saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba saƙo irin na zamanin yanzu ba. Shi yasa ya ce fakanat suduruhum dawawinahum wa kanat tahwi ad'afa ma fi dawawin. Su zuciyarsu ita ce library su, Amma kowace zuciya guda ɗaya tana ƙunshe da abin da ke cikin dubun dubunnan libraries a duniya. Kowane sahabi ɗaya ƙwaƙwalwarsa encyclopedia ce. Kowane sahabi ɗaya idan ya ji magana ɗaya zai iya ba ta fassara shi da kansa, ba sai an masa ba, ta yadda in zai yi sharhi, in za a yi sharhin abin da ya fahimta, kai kanka ba za ka iya ƙure sharhin abin da ya fahimta ba, ballantana shi kuma idan ya yi magana ya tashi fassarawa. To shi yasa zaka ga yadda Allah ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake ɗaukawa, daga Allah ya faɗa sai ga ya gane, ai ba irin basirarsa ɗaya da ta sahabbai ba, don haka dole sai ya yi wa sahabbai fassara. Shi yasa Allah ya ce masa kai kar ka tsaya ka ce sai ka wahala, a'a, kana ji an karanta an gama kawai, summa inna alaina bayanahu, zaka ji ka iya. Misali da zan baku shine Suratul An'am da muka karanta a baya, aya 160 ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zama kawai yayi, ya ji mala'ika na karatu, yana sauraro ana yi tun daga farko har sai da ya gama ta kaf. Fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu, in ka je an gama kai ka biya. Yana yi ko ya biya sai ya ji ya iya gaba ɗaya, baya buƙatar sai an riƙa bashi aya ɗaya sala sala. Kaga wannan kwakwalwar ai ba irin ta sahabbai bace, ballantana irin mu. To shi kuma idan ya zo koyar da sahabbai, su kuma kwakwalensu ba irin namu ba ne. Shi yasa idan ya zo ya faɗi fassara ɗaya sai ka ji fassarar da yake musu a taƙaice ne, kai kuma kana buƙatar ƙarin fassarar fassarar. Shi yasa idan sahabbai sun zo sai su yi wa tabi'ai bayanin da za su yi wa tabi'ai, zaka ga ya ɗara irin wanda su aka musu, saboda kwakwalwar tabi'ai ba irin tasu bace. Tabi'ai kuma idan suka zo yi su ma sai zama reference wa waɗanda suka biyo bayan su. Al'amarin haka yi tafiya har zuwa yanzu. Wannan shine zai baka yaya kake nufi, ya kake tsammani rata da take tsammani tsakaninmu da sahabbai wajen ƙwaƙwalwa. Ina fata kuna fahimta. Yanzu in ka samu malaminka da ya karantar da kai, in dai malaminka ya haɗu, in ka je na karatu kai kanka za ka sara ka ce kai, anya zan iya wannan. Wannan shine saboda me yasa shi basirar da Allah ya bashi, ratar da take tsakaninta da taka, to ka auna shi, shi kuma can kololuwa da tabi'ai, don Allah ya yi ilimin tabi'ai yake, to ya kuma ilimin sahabbai yake, ya yi ilimin ɗungurungum Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, to ya kuma ilimin Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce anzalahu bi ilmihi, ilimin Allah ne a cikin Alƙur'ani. Shi yasa har a gama duniya ba za a iya ƙure Alƙur'ani wajen tafsiri ba, sai dai kowa ya iya nasa. Idan ka shiga cikin ilimin tafsiri za ka gane cewa wallahi ilimin Alƙur'ani ya buwayi ɗan adam. Sai dai ɗan adam ya ci gajiyar abin da ke cikin ilimin Alƙur'ani ya gama rayuwarsa ya mutu, amma wallahi ba a yi ba kuma ba za a yi wanda zai ƙure ilimin Alƙur'ani ba. Shekul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya masa rahama, yake cewa ni qara'tu akthara min alfi tafsirin min tafasiri salaf. Yace ni na karanta tafsiri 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 sama da 1000 na malamai magabata, tafsiri 1000. Yace wa idza tasaddaitu littafsiri astahdiruha kullaha. Yace idan na zauna zan yi tafsiri duka ina tuno su, sai dai in zaɓi wanda na ga dama in san muku in rage sauran. Amma duk da haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da aka kulle shi a cikin kurkuku wanda a ciki ya rasu, sai fara karatun Alƙur'ani. Ya ce bari mu yi ninkaya cikin Alƙur'ani mu ƙara fahimtar tafsirinsa. Sai ya zauna yana karatun Ƙur'ani. Ya ce kowace sauka da ya yi, idan ya ɗauko Ƙur'ani daga farko har ya je ƙarshe, a kowace aya da ya karanta, da yake yana karatu na ta'ammuli ne da yin tafsiri cikin ƙwaƙwalwarsa, ya ce zai gano wani sirri a cikin ayar da duk ya karanta wadda bai taɓa jin wani ya taɓa ganowa ba a baya. Ya ce haka zai sauke. Idan ya sake ɗaukowa sai ya sake gano sabbin fassara da sirri na abin da ya karanta da ake karantawa yanzu, wanda shi kansa bai taɓa hararo su ba a saukan baya. Haka ya riƙa yi har ya bar duniya. Idan shi bai ƙure Alƙur'ani ba, kana ji zaka ƙure Alƙur'ani? Shi yasa zaka ji ana ta ciro abubuwa ana ce akwai fa'ida, akwai fa'ida. Wannan ba a yi komi ba wallahi akan Alƙur'ani. Allah ka ba mu albarkar Alƙur'ani. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi fice Wajen tafsirin Alƙur'ani bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun haɗa da al-khulafa'ul arba'a, waɗannan mutum huɗu. Ka san waɗannan ba za a yi kaman su ba, a kowane ɓangare sun sha kan kowa. Abubakar da Umar da Uthman da Ali, Allah ya ƙara yarda gare su. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yarda gare shi. Abdullahi dan Abbas, Zaid ibn Thabit, Ubay ibn Ka'ab, Abu Musa al-Ash'ari, Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare su, da Nana Aisha. Dukkan waɗannan da kake ji malamai ne na tafsiri waɗanda suka gawurta, kuma sun ware lokaci na musamman da suke zama a karantar da tafsiri kamar yadda ake karantar da sauran ilimummuka. Abdullahi dan Mas'ud misali yake cewa babu wata aya a cikin Alƙur'ani illa wa ana a'lamu aina nazalat wa fima nazalat. Yace ba wata aya da ka sani a Alƙur'ani face na san ina aka saukar da ayar, kuma menene yasa aka saukar da ayar, kuma menene ke ƙunshi a cikin ayar. Duk wata aya ta Qur'ani. Kaga kai yanzu sai dai kai ƙoƙarin ka ce zaka iya fassarawa kuma zaka iya, amma ya ce shi ya san a ina aka saukar, yaushe aka saukar, kuma me yasa aka saukar. Yace inda a duniyan nan akwai wani mutum dan taliki wanda za a iya ɗora sirdi wa raƙumi a je wurinsa, da na san ya fi ni sanin tafsirin Ƙur'ani, da sai na je gare shi ko a ina yake a duniya. Ga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi. Tun yana ɗan yaro Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allahumma allimhu ta'wila wa faqihhu fid din. Allah ka bashi fiqihun addini kuma ka sanar da shi fassarar Alƙur'ani. Ga sunan da yawa cikin sahabbai haka suka zauna suka riƙa karantarwa, waɗansu suka zauna a Madina, waɗansu suka watsu a ƙasashe da yawa. Wannan su ne wanda suka fara kafa makaranta na tafsirin Alƙur'ani. To sai aka samu manya-manyan almajiransu daga cikin tabi'ai, su ma suka gawurta suka kafa makarantu na tafsirin Alƙur'ani. Sa'id ibn Jubair, Mujahid ibn Jabr, Ikrima Maula Abdullahi ibn Abbas, Ad-Dahhak ibn Muzahim al-Hilali, Tawus ibn Kaisan, Ata ibn Abi Rabah, Qatada ibn Di'ama As-Sadusi, Muqatil ibn Sulaiman al-Khurasani. Duk irin waɗannan da kake ji, zaka ji in muna karatu zaka ji an ce Qatada ya ce kaza, Mujahid ya ce kaza, Ikrima ya ce kaza. Ai kuna yawan ji ko? To waɗannan mutane duka tabi'ai ne, almajiran sahabbai ne, kuma suna da waɗansu irin kwakwale wanda ba za ka iya auna wannan kwakwalwar ba a yanzu. Misali ɗaya daga ciki shine Qatada Ibnu Da'ama, makaho ne. Yace ma katabtu sauda a fi bayda, ni ban taɓa ɗaukan baki in rubuta akan fari ba. Yana nufi bai taɓa rubutu ba da alƙalaminsa. Yace amma ba a taɓa samun wani abu na ilimi ya shiga ta wannan kunnen kuma ya fita ta nan ba. Duk abin da ya shiga ta nan zai zauna a ciki. Don haka tun da ya zauna a gaban malaminsa, duk abin da malamin ya faɗa ya haddace su gaba ɗaya, ba abin da ya shiga ta nan kuma ya fita ta nan. Shi kuma ya ƙara da nasa fahimtar. In ya zauna a makaranta yana tafsiri, ya kake tsammani? Tafsiri, in ji malamai, ya kasu kashi biyu manya-manya. Akwai at-tafsiru bid-diraya, akwai at-tafsiru bir riwaya, akwai at-tafsiru bid-diraya. At-tafsiru bir riwaya shine ake ce at-tafsiru bil ma'thur, tafsirin alqur'ani ta hanyar ruwaitowa, ta hanyar ba da authority da madogara. Tafsiri na biyu shine at-tafsiru bid-diraya, shi ake ce at-tafsiru bir ra'yi, shine tafsiri ta hanyar fahimtar ka kai. Tafsiri na farko shine tafsiri da ba za ka dogara ga fahimtar ka ba, sai dai ka dogara da fahimtar wani, ko dai ka dogara da fassara aya da wata ayar ‘yar uwarta, ko ka dogara da fassara aya da maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko da aikinsa, sunna kenan, ko ka dogara wajen fassara aya da maganar wani daga cikin sahabbai ko tabi'ai. Wannan shi yake ce at-tafsiru bil ma'thur. Yawancinsa yana cikin littattafan da zaka ji an ce haddathana fulan, haddathana fulan, an fulan, qala fulan. Shine wanda zaka ji yanda ake riwayar hadisi haka aka riƙa riwayar tafsirin Qur'ani. Wane ya ce kaza, wane an ji shi a wuri kaza, shi kuma ya ji daga wane, wane kuma shine sahabi, ya ce ma'anar aya kaza shine abu kaza, ma'anar kalma kaza shine abu kaza. Wannan shine at-tafsiru bir riwaya.
Ina fata an fahimta ko? Ana samunsa ta hanyar fassara aya da aya. Allah zai faɗi wata kalma ko wata aya wadda ba za a gane ba, sai ya fassara ta da kansa a wata aya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaqad alimtumul ladhina tadaw minkum fi sabt faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Ku kun san waɗanda suka yi ta'addanci a cikin ku a ranar Asabat. To me ta'addancin da suka yi? Kaga Allah ya ce sun yi ta'addanci, amma bai faɗi menene ta'addancin ba a nan. Amma in ka je can wata ayar sai Allah ya ce was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadiratal bahri idh ya'duna fi sabti. Menene ya'duna fi sabtin? Shine idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Wannan abin da Allah yake faɗa dangane da abin da Banu Isra'ila suka yi na cewa an hana su kamun kifi a ranar Asabat, sai suka kewaya suka yi wayo, an ce wato kar su ci dila sai suka sha romon dilan, kar su ci kitse sai suka soya kitsen, sai suka sayar da kitsen. Kaga wannan ai an ci ta hannun hagu kenan. To wannan shine ma'anan asabat. Kaga Allah ya fassara da kansa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal insana khuliqa halu'a. Me ma'anan halu'a? Sai Allah ya fassara halu'a da cewa shine idza massahu sharru jazu'an wa idza massahu alkhairu manu'a. Allah ya faɗi kalmar ya ce ya waɗanda suka yi imani ku cika alƙawura, an halatta muku namun daji, ai namun wato dabbobi na gida, sai dai wanda aka ce muku karkuci, amma bai faɗi wanne ne wanda aka can ba. Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum, sai dai abin da aka karanta muku cewa ban da shi. To wanne ne? Sai Allah ya faɗa da kansa wanda aka hanan shine hurrimat alaikumul maita waddam wa lahmul khinzir wa ma uhilla bihi wa ma uhilla li ghairi llahi bi. Kaga wannan shine abin da aka ce, wato abin da aka karanta muku. In aka barka a nan ba za ka san menene aka karanta ba. Sannan Allah yakan faɗi kalma a dunkule, daga baya sai ya fasa kalmar mai take nufi. Ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddam. Sannan sai Allah ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzir. Kaga can ya dunkule, nan kuma sai ya fassalce. Ko Allah madaukin sarki ya faɗi abu mai faɗi, daga baya sai ya tsuke abin. Wala tankihul mushrikati hatta yu'min, kar ku auri duk mushrika har sai ta yi imani. To amma a wani wuri sai ya rage sai ce a'a, banda ahlul kitab wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, su wato suna cikin waɗanda ya halatta ku aura, an cire su ne daga cikin almushrika, duk da su ɗin ma suna shirka. Ina fata an fahimta. Wannan shine misalin fassara alqur'ani da qur'ani. Sannan ana fassara alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan Allah ya ce kaza sai manzon Allah ya fassara. Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Waɗanda suka yi imani da aiki nagari Allah zai sanya musu ƙauna. Wata irin ƙauna ce in ya barta a rufe ba za ka gane ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin Abu Huraira ya ce inna Allah idza ahabba abdan min ibadihi nada Jibril faqala ya Jibrilu inni uhibbu fulanan fa ahibbahu. Idan Allah yana ƙaunar wani daga cikin bayinsa sai Allah ya kira Jibrilu sai ce ya Jibrilu wane ina ƙaunarsa, kai ma ka so shi ya Jibril. Fa yuhibbuhu Jibril, sai Jibril ya fara son wannan saboda Allah ya ce yana son sa. Thumma yunadi Jibrilu ahla samai fa yaqulu ya ahla sama inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbu. Sai Jibrilu ya kira dukkan mala'ikun cikin sama sai ce ina sanar da ku cewa Allah yana son wane, don haka kuma ku fara son sa daga yanzu. Sai duk mala'iku su fara son mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma yulqa lahu alqabulu fil ard, sai a saukar masa da ƙauna da karbuwa a bayan ƙasa. Sai mutane ko ka gan shi ko baka san shi ba ko sai ka ji yana burge ka kana son sa, saboda Allah ya sa masa, Allah ya kaunace shi, ya sa mala'iku sun kaunace shi. Wannan shine ma'anan sa yaj'alu lahumur rahmanu wudda.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara wa sahabbai ma'anar alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Sai fassara musu da cewa shine shirka, saboda Allah ce inna shirka la zulmun azim. Kaga tafsirul qur'ani bil qur'an kuma tafsirul qur'ani bis sunna ne ana. Sannan yana ɗaya daga cikin sa Allah madaukakin sarki ya ce waji a yawma idin bi jahannam. A ranar kiyama za a zo da jahannama. Ya za a yi a zo da ita? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya ce yu'ta bi jahannama yawma idin laha 70,000 zimam. Ranar kiyama za a zo da jahannama a farfajiyar kiyama, za a jawo ta, tana da linzami linzami guda 70,000. Ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajurunaha. Akan kowane linzami ɗaya akwai mala'ika 70,000 suna kama ta da ƙarfi suna jawo ta. Wannan shine ma'anan waji'a yawma idin bi jahannam. Ta za a yi a zo da ita? Sai manzon Allah ya faɗi a nan ga yadda za a zo da ita, mala'iku ne za su jawo ta. Sai kai multiplying in 70,000 by 70,000, saboda za ta zo tana da 70,000 wato na linzamin da za a riƙe, igiya igiya da aka ɗaure ta da shi. To kowace igiya ɗaya akwai mutum, akwai mala'ika 70,000. Wannan shine adadin waɗanda za su kawo jahannama. Wannan shine ma'anan waji a yawma idin bi jahannam, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci kuma zai fassara da aiki ne. Allah ya ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Tun daga nan na Aisha tace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara fassara wannan aya a aikace. Idan yayi ruku'u ko sujada sai rinka ce subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfirli. Da ya ce fasabbih bihamdi rabbika sai ce subhanaka allahumma wa bihamdik, wastaghfirhu sai ce allahumma ighfirli. Kaga yana fassara alqur'ani kenan. To wannan a taƙaice shine misali akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka fassara alqur'ani da ta hanyar wato sunnarsa. Sai kuma sahabbai su ma sun yi ta fassara alqur'ani kala kala. Abdullahi bin Umar shi ya fassara mana ma'anar walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adabin alim. Yace alkanzu shine dukiyar da mutum ya taskace kuma baya cire masa zakka. Duk abin da ake cirewa zakka ba kanzu ba ne, kuma ba zai sa wa mutum azaba ba. Abdullahi dan Mas'ud shi ya fassara ma'anar da Allah ya ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Mata su suturce jikinsu, kar su rinka bayyana komi daga jikinsu sai dai abin da ya bayyana na adonsu. Sai aka ce menene abin da ya bayyana? Sai ce abin da ya bayyana shine bayan sun rufe, ai ba za su iya rufe kansu ka daina ganin su ba. Hakika za ka hangi hijabin. To wannan shine abin da dole shi kan ba za a iya boyewa ba. To wannan kan illa ma zahara minha, ya zama in ka gama ce hijabin kawai kake gani. Ina fata an fahimta. Ko ina a jikinta ta rufe, ai hijabin shi ba zai iya ɓuya ba, kuma ba zai iya ɓuya a ce ba mace bace. To iya wannan abin da kake gani shine abin da Allah ya ce illa ma zahara minha. Ana fahimta ko? Abdullahi dan Abbas ya fasara ma'anar wa fakihatan wa abba. Don an tambayi Abdullahi, an tambayi Abubakar, Allah ya ƙara yarda gare shi, aka ce me ma'anar abba wa fakihatan wa abba? Sai ce ban sani ba. Aka ce cabbi, kai din baka san wa abba ba? Kai din? Sai ce ayyu sama'in tudhilluni wa ayyu ardin tuqilluni idza qultu fi kitabillahi ma la a'lam. Wata sama ce za ta iya mun rumfa ta rufe ni, wata ƙasa ce za ta iya ɗauka na idan na faɗi abin da ban sani ba akan ayar Allah. Ku je ku ce ni jahili ne, ban sanin ba. Saboda a daidai wannan lokacin shi bai ji yadda annabi ya fassara ba, amma Abdullahi dan Abbas shi ya ji, sai shi ya ce ma'anan wa abba shine kayan wato abincin da dabbobi suke ci, wa hatan kayan marmari da ku muke tane kuke ci, wa abba wanda dabbobi suke ci, mata'an lakum wa li an'amikum, da naku abincin da na dabbobinku. To shi tafsiri wanda ake kiransa a tafsiri bil ma'thur, akwai littafan tafsiri da yawa waɗanda idan kana bincike a ilimin tafsiri su zaka duba domin ka samu irin wannan. Kuma ba a iya yin tafsiri ba tare da an duba irin waɗannan littattafai ba. Duk mai tafsiri dole ya duba wasu daga cikin wannan saboda ya samu gane kowace aya wata aya ce ta fassara ta.
Wanda ya fi kowa zama jagora a nan shine Jami'ul Bayan an Ta'wilil Qur'an, tafsirin Tabari, shine tafsirin farko a duniya, shine wanda ya fara rubuta tafsiri a duniya. Ilimi ne ya masa yawa, ya zauna ya ce wa almajiransa, za ku iya in muku dictation din wato mujalladi 1000 ku rubuta? Suka ce kai malam, ba za mu iya ba. Ya ce in za ku iya, zan riƙa dictation kuna rubutawa mujalladi 1000, ni ina yi da kaku kuna kwafa. Suka ce ba za mu iya ba. Shi ne ya mana ɗan iya wannan da yanzu kuke ganin nan. Wannan su ne magabata. Al'imam Abu Hatim Razi ya rubuta tafsirinsa wanda ya yi shi, wanda ya hanya, wanda ya sa shi ta hanyar riwaya, kowanne zai ce haddathana an kaza an kaza an kaza zuwa Abdullahi dan Abbas zuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sauransu. Shi yasa masuna Tafsirul Qur'an al-Azim musnadan an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama was sahabati wat tabi'in. Sai littafin Ma'alimut Tanzil, shine tafsirin al-Imam al-Baghawi wanda ya mutu shekara ta 516. Sai tafsirin Al-Qur'anul Azim, tafsirin Ibn Kathir. Wannan kama ka san a wannan zamani kan ba za ka iya tafsiri ba ka leƙa shi ba. Tafsiri ne na Abul Fida Ismail Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, wanda ya mutu shekara ta 774, ɗaya daga cikin almajiran Ibn Taymiya. Tafsirin Ad-Durrul Mansur fi tafsiri bil Ma'thur na Al-Hafiz As-Suyuti yana ɗaya daga cikin waɗanda za su taimaka a wannan ɓangare. Sai kuma tafsirin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an na Muhammad al-Amin Shanqiti, wanda ya ƙoƙarin fassara kowace aya da aya. Waɗannan kaɗan kenan. To sai ɓangare na biyu shine at-tafsiru bid-diraya, shine tafsiri ta hanyar ƙoƙarin fahimtar malami. Amfanin wannan shine bayan ka ji mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mai aya ta ce, mai sahabi ya ce, mai tabi'i ya ce, ka gama. Kana kuma buƙatar ƙarin bayani wa mutane don yayi daidai da zamaninka. Kana buƙatar ƙarin bayani da zai sa a fahimce ka. Akwai kalmar da idan ka yi amfani da yare irin na da, ba dole wanda suke sauraron ka yanzu su gane ba. Sai ka ƙara fashin baki domin wadatar da kake da ita ta ilimin Larabci, wadatar da kake da ita ta ilimin bincike da nazarin ɓangarori da dama na addinin Musulunci da ilimin muka daban-daban, da kuma iliminka na zamani ma na duniya, za su baka dama ta yadda za ka ƙara fashin baki akan Alƙur'ani. Wannan shi ake ce a tafsiru biddiraya. Ana fahimta? Shine tafsiri ta hanyar ijtihadin mai fassara. Shi wannan yana halatta saboda Allah ya yarda a yi ijtihadi. Ya ce fa'tabiru ya ulil absar. Haka idan mutum zai bi ta hanyar da ta dace, ya halatta a yi irin wannan tafsirin. Ba sai ka ce Allah ya ce Annabi ya ce ba, matuƙar ba za ka faɗi abin da ya saba wa abin da suka ce ba. Matukar zai dace da abin da suka ce, to sai ka yi naka iya ƙoƙarin ka kusanto da ma'anar Alƙur'ani ga mutane, don Allah bai yi Alƙur'ani don mutanen da kaɗai ba, har da mutanen yanzu. Litunzira bihi wa man balag. Ina fata mun fahimta. To amma shi wannan ya kasu kashi biyu. Akwai at-tafsiru bir ra'yil mahmud, akwai at-tafsiru bir ra'yil madhmum. Akwai tafsiri na ra'ayi wanda ake iya karɓa, akwai kuma wanda ba a karɓa. Wanda ake karɓa shine wanda ya dace da sauran ilmummuka na addinin Musulunci kuma ya dace da at-tafsiru bil ma'thur. Amma duk tafsirin da ya saba da at-tafsiru bil ma'thur, ta yadda suna cin karo da juna, idan ka ɗauki aya ka fassara, sai muka ji wata ayar kuma tana sukar abin da ka ce. Ka fassara wata aya da wata magana taka, sai muga wannan magana taka kuma ta ci karo da wani hadisi ko ta ci karo da maganganun magabata, to wannan magana taka ta zama ar-ra'yul madhmum, ra'ayi ne abin zargi wanda ba za a karɓa ba. Don haka ba a barin yin tafsiri a hannun mutane haka kawai sagaga kowa ya faɗi abin da ya ga dama. A'a, sai an yi bincike, ya bi ta hanyar scrutiny, an tabbatar da cewa wannan tafsirin irin wanda za a karɓa ne kafin ya zama ya samu shiga. Ina fata mun fahimta. To misali akan tafsiri irin wannan wanda zaka ji mutum ya yi ƙoƙarin amfani da ijtihadinsa, akwai littattafai da yawa da za su taimaka wa mutum akan wannan tafsirin nan mai girma da ake ce at-tafsirul kabir ko Mafatihul Ghaib, wallafar Fakhruddin Razi. Babban malami ne wanda Allah ya bashi basira ta magana, basira ta iya zance.
To wannan bawan Allah wanda ya rasu shekara ta 606 ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen tafsirin Alƙur'ani, wanda zaka ji ya dace da tunaninka da hankalinka, kuma ka ji ya sa maka wa Alƙur'ani garɗi ta hanyar fito da ma'anoni wato masu banƙaye, da kuma fito da abubuwa na fa'idoji da istinbaɗi na ilimin zamani wanda suka dace da ilimin kimiyya irin na zamaninsa, da kuma wato nisan wato basira ta ilimin sanin Larabci. Duk wannan zaka ga ya faɗaɗa a ciki kamar yadda ya dace da irin tafsirin wato Al-Kashaf na wato Zamakhshari. Anwaru Tanzil wa Asraru Ta'wil, wanda ake ce masa Tafsirul Baydawi, yana cikin wannan hanyar. Tafsirin Nasafi, wanda ake ce masa Madarikut Tanzil wa Haqa'iqut Ta'wil, yana daga ciki. Tafsirin Alusi, wanda ake ce masa Ruhul Ma'ani fi Tafsiril Qur'an al-Azim wa Sab'il Mathani, yana cikin wannan. Sannan tafsirin Maragi, duk wannan suna ciki waɗanda ake ce musu at-tafsiru bid-diraya. Ina fata an fahimta. Wannan kawai na ba da misali ne. Akwai littattafan tafsiri daban-daban waɗanda ya kamata duk wanda zai yi tafsiri ya duba wannan, ya duba wannan, ya duba wannan ɓangaren. Akwai tafsiran da ake ce musu tafsirul jawami', wanda suka haɗa wancan da wannan ɗin. Tafsirin wato al-Imam Tabari, abin nan Aljami'u li Ahkamil Qur'an, yana cikin wannan. Tafsirin al-Imam Shaukani, Fathul Qadir, yana cikin wannan, da sauran littafan tafsiri kamar tafsirin Ibnu Ashur. Duk irin waɗannan suna cikin tafsiran da ya kamata a ce mutum, tafsirin Kasimi, duk suna cikin waɗanda ya kamata mutum ya leƙa ta nan, ya leƙa ta can, sai zama kafin ya fito ya samu cikakken bayani akan abin da zai iya fassara Alƙur'ani da shi, da wadatar wato ayoyi da hadisai, da kuma wadatar fahimta ta malamai, wanda zai iya fito da ma'anonin Alƙur'ani sosai. Tama kamar yadda na ce, akwai wanda ba a karɓa. Wannan kuma ma aktharahumul yau shine mutum ya zauna shi kaɗai kawai, ko jahilci ya ja shi ko son rai ya ja shi, sai faɗi abin da ya ga dama akan Alƙur'ani, ya juya aya inda ya ga dama ya bankare ta. Idan ya ɗauko wani zance, to duk ayar da ya jawo dole sai ta yi daidai da wannan zancen, ko ayar tana so ko ba ta so. Saboda da tuntuntuni ya ce kaza akwai kyau, to duk ayar da zai jawo dole ta nuna akwai kaza akwai kyau, ko da ayar ta ce ba kyau, tunda shi ya riga ta faɗa. Sannan in ya ce kaza ba kyau, duk yadda in ya ja aya sai ya nuna cewa ba kyau a wajen fasarar, ko da ayar ita bata ce ba kyau ba. Wannan shine ar-ra'yul madmum. Kuma mutane da yawa suna cikin irin wannan. Kuma tsabar son rai ne, ba don bai iya ba. Inda zai iya ya fassara da kyau, ayar za ta fita daidai kuma ma'anar za ta fita daidai, amma saboda bai yi daidai da abin da shi yake so ya faɗa ba, ya riga ya koro zance, ko ya yi shekaru, shekara da shekaru yana faɗa, kar yau kaɗai ya canza. Don haka dole ya ɗauko ayoyin da za su yi daidai da wannan, ko da ba su yi daidai da ita ba. Wani kuma jahilci ne, shi bai sani ba, amma tunda an ce malam ka yi, zai ce eh zan yi. In ko ya zauna dole sai ya yi, sawa'un ayar ta fassaru ko bata fassaru ba, dole sai yayi yadda za a yi a ji an gane. In ana yi yana ce an gane, ana ce eh ko ba a gane ba. Wannan shine wanda mutum zai amfani da jahilcinsa kuma ya fada cikin hadarin abin da Allah madaukakin sarki ya ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu, abin da kai baka sani ba kuma ka ce Allah haka yake nufi. Wannan yana daga cikin abin da yafi komai hadari, mutum ya ce Allah ya ce ko Allah yana nufin kaza, alhali ba haka Allah yake nufi ba. Magabatanmu na ƙwarai su Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad suna cewa amantu billah wa bima jaa anillah ala muradillah, wa amantu bi rasulillah wa bima jaa an rasulillah ala muradi rasulillah. Mun yi imani da abin da Allah ya ce, amma a irin yadda Allah yake nufi, ba yadda mu muke nufi ba. Mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya ce a irin yadda shi yake nufi, ba irin yadda mu muke nufi ba. Allah ya sa mu gane. Tafsiri yana da wato akwai misalai da yawa na irin wannan tafsirai wanda in mutum yana yi zai kula da su, musamman tafsiran da aƙidar mutane ta jashi ta yi tasiri a cikin tafsirin, kamar tafsirin Mu'tazilawa, tafsirin Abubakar Al-Asam, tafsirin Abu Ali Al-Jubba'i, Tafsirin Alqadi Abdul Jabbar Al-Mu'tazili. Duk waɗannan zaka samu ra'ayinsu na mu'tazilanci yayi tasiri a wajen fassara ayoyi. Dole ka yi hankali akan wannan. Duk littafin tafsiri idan ka ɗauka, ka yi ƙoƙarin gano menene aƙidar mai littafin, saboda aƙidarsa za ta yi tasiri wajen fassara aya. Tafsirin malaman Shi'a kamar tafsirin Kummi na Ibrahimul Kummi, wanda ya mutu tun shekara ta 329, amma ya tattara ra'ayoyinsa na Shi'a Ithna a Shari'a, wanda ya fassara ayoyi dukansu da irin wannan ma'anar. Tafsirin Al'amsar fi tafsiri Kitabillahi Munazzal na Sheikh Nasir Makarim Shirazi, da tafsirin Asafi fi tafsiri Kalamillahi Alwafi na Alfaid Alkashani. Duk waɗannan manya-manyan malaman Shi'a ne waɗanda suka yi tafsiri. In ba kawai don kaga littafin tafsiri sai ka ɗauka, sai ka yi ƙoƙarin gano aƙidar mai littafin. Haka waɗansu daga cikin sufaye 'yan baɗiniya waɗanda suka yi tafsiri kuma sufancinsu ta baɗiniya ta shiga ciki, kamar tafsirin wato Ibnu Arabi, wannan tsohon zindiki wanda zai zauna a wuri kafin ya yi tafsiri sai karkaɗa rigarsa ya ce ba abin da yake cikin wannan riga sai Ubangiji. Za ka bari Ubangiji ya muku tafsirin maganarsa, saboda yana da aƙidar wahdatul wujud, shine yana ji komi Allah ne. Haka in ya zauna yana faɗa sai ya ce shi ɗin ne yana faɗa kuma shine ma Allah, ba sai ka je nesa kana nema ba. To kaga irin waɗannan dole sai mutum ya yi hankali. Duk abin da ka ji a cikinsa akwai ɓarna, to kar ka je ka faɗa a cikin wannan ɓarnar, sai ka sani. Tafsiri yana da uslubi kala guda huɗu. Akwai abin da ake ce at-tafsirul ijmali, shine hada aya ka yi ƙoƙarin ka faɗi menene a ciki a dunkule. Akwai tafsirin da ake ce at-tafsirut tahlili, shine wanda za a yi fashin baki, wato dalla dalla, a ɗauki kowace kalma, kowace aya, a ta cire cire, a ta hukunce hukunce, a ta faɗan waye. Wannan shi ake ce at-tafsirul ijma, at-tafsiru at-tahlili. Akwai wanda ake ce at-tafsirul muqaran, shine wanda zaka hada wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, sai ka hada, kai kuma sai ka fito a tsakiya, sai ka ce ga abin da yafi zama daidai daga cikin maganganun waɗannan. Akwai at-tafsirul mawdu'i, shine wanda maudu'i yake ɗaukawa na kowane ɓangare na Ƙur'ani, wani abu yake karantarwa na darasi, sai ya ɗauki maudu'in, sai ya tahalilin, sai ya nemo aron dukkan sauran ayoyi a cikin Ƙur'ani, sai ya gama da su. In ya je gaba kuma sai ya ɗauki wani maudu'in. Waɗannan su ne manya-manyan salo guda huɗu da malamai suke amfani da su wajen tafsirin Alƙur'ani. Sai ɓangare na ƙarshe shine sharuɗan malami kafin ya zama mai tafsiri. Duk wanda bai cika wannan sharuɗa ba, idan ya yi tafsiri, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na farko, salamatul aqida. Dole mutum ya zama yana da aƙida mai kyau, aƙidar sanin Allah daidai, da sanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daidai, da rukunan imani daidai, da kuma fassara su akan muradin Allah da muradin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba akan muradin shi kansa ko muradin wani wanda yake girmamawa ba, wanda ba Allah ba, ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Duk mutumin da bai da wannan, to in ya zo tafsiri sai ya ɗauko nasa ya haɗa da tafsirin. Amma idan mutum yana da aƙida mai kyau ta Ahlus sunna, idan ya zo tafsiri ba za ka taɓa jin ya ce a girmama wani ba sai Allah, sai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda ka ji a tafsirinsa ya ɗauko Allah, ya ɗauko manzan Allah, kuma sai ya ƙaro wani, kuma ya ce shi ma wani, shi ma wani ne, ba Allah ba, ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to wannan ka bar shi, bai da salamatul itiqad. Ina fahimta, ina fata mun fahimta. Duk wanda in ya ɗauke ka zai kai ka gaban manzan Allah ne sallallahu alaihi kai tsaye sai Allah, to wannan shine zaka bi tafsirin sa. Amma wanda zai kai ka ta hanyar wani. Abu na biyu shine mutum ya zama yana da ilimi na shari'ar musulunci, saboda duk yanda ka san fassarar Qur'ani, idan baka da sauran ilimi na bangarori na addinin musulunci, to kuma zaka rinka kwaba da yawa. Alqur'anin sai ka rasa bayan ka ɗauko shi a ina zaka ajiye. Don haka dole ne mai ilimin tafsiri ya zama yana da ilimin muka saura na addinin musulunci, ilimin fiqihu, ilimin Qur'ani, ilimin qira'at, ilimin sauran bangarori, ilimin sunna da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na uku shine mutum ya zama yana da ilimin larabci. Dole mutum ya zama yana da kwarewa akan sanin larabci da li'irabinsa, da kuma wato ilimin wato fashin baki na yadda fashin bakin larabci, domin alqur'ani alqur'ani ne balarabe. Sannan na gaba shine mutum ya zama dole ya zama yana la'akari da tartibi wajen in ya zo ya rinka ba da Tafsiri da Alƙur'ani, sai sunna, sai maganganu magabata kafin ya kawo maganganun waɗansu. Sannan abu na ƙarshe shine mutum ya zama yana da fahimta mai kyau wadda ta dace da abin da aya take faɗa, kuma wadda ta dace da halin da mutane suke ciki da halin zamaninsa. Da in ya ɗauko aya da yadda aka fassara ta a da, to yaya kuma zai alakanta ta da zamanin yanzu, ya kuma zai alakanta ta mutane yanzu su fahimce ta? Don akwai saƙon da in ka barta a da, to mutumin yanzu ba zai fahimta ba. Don haka dole sai mutum ya zama yana da ilimi na sanin zamaninsa, ilimi na sanin halin da mutane suke ciki. Kada zama yana kawo ayoyi kuma suna rikita mutane, sai mutane su ji kamar ayoyin sun zama outdated. To idan mutum ya zama ya cika waɗannan, shine ya cika sharuɗan da zai iya tafsirin Alƙur'ani mai girma. Allah Ubangiji ya sa mu cika waɗannan sharuɗa, kuma Allah Ubangiji ya ba mu ilimi mai amfani, ya sa mu amfana kuma mu amfanar. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku yi ƙoƙari daga kan.